Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin yadda dubbannin al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka dai fusata yayin da suka yi wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara kaca-kaca akan taɓa mutunci da kuma kiman shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, inda dai za mu dai sako muku kaɗan daga cikin irin kalaman da mawaƙin wato Dauda Kahutu Rarara akan cewa Tchiani ya gaggauta ajiye muƙaminsa, kuma kazalika koda ko zaɓe za a yi, takalmin Bazoum ma sai ya kada wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, tare kuma da cin mutunci da kuma zage-zagen al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda hakan ne dai yasa 'yan Nijar ɗin su gagara jurewa suka yi kace-kace da mawaƙin tare kuma da mai da martani masu zafi. Shi sa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke tafe da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Sannan haka zalika dai kuma dai masu sauraro, kana wala ko 'yan Nijar ne ko kuma 'yan Najeriya, kai ko ma 'yan wani ƙasa ne, za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin bayan mun sako muku cikakken bidiyon da kuma irin kalaman da mawaƙin yake yi a sashenmu na comment, da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, abin da muka ga sako muku cikakkun rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Liman da Allah a mana addu'a dai akan masu wancan bokaye da aljanun nan.
Allah yi mana maganin su dan Annabi Muhammadu.
Ni na san babu wani malami da zai yadda a gwama shi da boka, to Goyuwa da bayansa za su yadda ya haɗa su da bokaye su yi aiki ba.
In Allah ya yarda. Maka da Madina wallahi ta wuce nan. Insha Allah.
Duk wani malami da ya tsaya ya ce su yi aiki kafa da kafa da boka, to shi ba mun cire shi a mutum malamai. Ni ɗin nan na cire shi.
Kwarai kuwa.
Eh, duk malamin da ya ce zai tsaya su yi aiki da shi da boka, to gaskiya mu dai nan gurin da bakin mutanen mafi aikata malaman da makarantar Qur'ani baya cikin mu.
Ba ma tare da shi.
Saboda haka to za mu gani za su gaya mai gaskiya ne ya dakatar da wannan cin mutuncin da yake ma ƙasar Nijar. Duk sojan da ya sa kaki, ai ƙarya ne ko zaki ko sojan gaskiya yana waje.
Ya zama Ya zama
Amma Tchiani ka sa ka me ka sa kaki, ka shiga ban ɗaki ka kulle, kuma ka ce soja ne.
Ya zama
Kuma soja ai zai musu ba turawa. Najeriya ba mata a ciki, duk aka ce soja ne soja ne.
Haka yake wallahi.
Ba goyon
Ba goyon ba, haka yake.
Kuma ka ce wai kai soja ne. Malam, mutumin nan Allah ya
Shi go bilaja.
Kana musulmi, kana shugaban ƙasar musulmi, ka ce ka kawo bokaye su taimake ka su kare ma kasa.
Ya zama
To malam, in akwai abin da za a gaya masa ko kuma dai a ci gaba da addu'a Allah ya kare karya shi.
Wallahi na rantse, to wai mutumin da tun da fa yake nafi da mutanen nan fa, ni aka da shi fa yana cikin banɗaki a kulle tun fa ne to ya za a
Kamar idan za a yi zaɓe, me kake tunanin zai faru, misali kai a fahimtar ka?
A haba, haba da Allah, haba da Allah, ai me aka ta ido a ido ba mudu ba, amma ya san kima. Kai yanzu na gaya maka, yanzu ko takalmin Bazoum aka aje, na rantse da Allah takalmin Bazoum sai ya karta ni. Wallahi na rantse da Allah, in dai ba gindin akwatunan za a sa bindigogi ba, wallahi takalmin Bazoum, a ce wannan takalmin Bazoum ne zai takara ta ni, wallahi tallahi sai ya karta ni. Haba dan Allah, haba dan Allah, mu duba mana, mu duba abin da muke gani. Ni abin da bana so, ka gane, matasan mu da malaman mu suna ta abubuwa mai aka cewa na cewa ya kamata a tausaya ma mutanen ƙasar nan, a tausaya ma. Ai in ka tausaya mutanen Nijar, ka gane, 'yan Najeriya ka tausaya ma. In ka tausaya mutanen Najeriya, 'yan Nijar ka tausaya ma. Amma su suna kallon wannan mutumin da ya wannan abin, ba fa Nijar za a yaƙa ba. Tun wancan karan ni ban yi magana ba, tun aka fara abin raina ya matuƙar ɓaci. Babu ainihin abin da tsana a duniya ya cin amana. Bayan kujerar ka fa yanzu arjina, a ce na bayan kujerar ka wanda yake tsaye a gaban kujerar ka shi zai ma haka da bindiga ya ce a kaje komai. Zara kallon wannan abin ba ni kaɗai da inda kai ba, duk wanda yake kan kujera yanzu, kowa ya kan kujerar mulki yanzu, kowace iri ce tsakanin Nijar da Najeriya, ya auna me aka sa ADC naki wanda yake tsaron shi, shi ya sa masa bindiga ya ce masa ka sauka, yau ni ne mai mulki kuma komai nawa ne.
Kana ta
Dan Allah dan Annabi, wannan mutumin waye zai gan shi da mutunci? Waye a cikin mu nan?
Yanzu Haji Dauda, masana
Ba ni kwana 20 ya dawo da Bazoum, ya bashi mulkin shi, ya ba da haƙuri, ko kuma ya sa ran da za a yi zaɓe in siyasa zai shiga siyasa. In ko ba haka ba aka yi kwana 20, ko sakan ba zan ƙara ba, zan fara waƙoƙi.
Muddin na fara waƙoƙi sai na fito da komai dalla dalla.
To.
Yanda duk wani ɗan Nijar mai jin Hausa zai fahimci menene ma wannan. Kuma wannan wa'adi da bayan na kwana 20 idan bai yi ba kai ya gani. Na rantsa da Allah sai na waƙa tara.
Waƙa tara.
Waƙa tara a jere wallahi. Duk sati biyu yana waƙa.
Rarara mu 'ya'yan Nijar, Nijar muke so, Cani muke so. Ku gwada mu Baba Cani soyayya. Masoyan Cani ku ce mai sai Cani. Ba ƙauye kawai sakarai da ka gan shi ka san wawa ne. A cikin daji ya girma. Ko brush wannan haƙorin shi bai san ya buɗe shi mai brush ba. Wai amma haka yake magana akan Nijar. To ka je kai magana akan ƴan uwanka da ake kashewa a arewa mana. Yankin Katsina da kake takama kace Nijar kamar Katsina take, mun gode mu Allah. Mu Nijar a haka alhamdulillah, kuma ba dan buru uban tunda babu gonar ubanka ta gado a Nijar. Ka gwada mana a garin da take mu je mu saida ta mu baka kuɗin mu kore ka mu cire maka nationality in dan Nijar ne kai. In ku ba dan Nijar ba ne kai, ka ja bakin ka ba ruwanka da zancen Nijar. Dan iska. Mu ba irin wanda ake tani bai taɓa sayan sabulu ko taliya ya ba mu ba, san shi ne kawai muke da jinin mu da rayuwar mu. Dan jabbur uba dan iska.
Bayan dai kaɗan daga cikin irin wannan kalaman da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi, musamman ma a tattaunawar da aka yi da shi, wanda hakan ya gagarumin tada hankulan al'umma kai kama dai daga 'yan Najeriya har zuwa can ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda dai dubbannin al'umma ne dai suka ci gaba da martani da kuma tofa albarkacin bakin su akan maganar da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi, inda wasu da dama dai suna bayyana kan cewa tabbas Dauda Kahutu Rarara fa jaki ne, bai ma san me yake yi ba. Wasu kuma musamman ma dai waɗanda suke goyon bayan Muhammadu Bazoum a cikin ƙasar ta Nijar sun fara nuna goyon bayan su da kuma jin daɗi akan kalaman da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi akan shugaban ƙasa adali, kuma kazalika shugaban ƙasa adali wanda ya zo da niyyar gyaran ƙasa da kuma ceton ƙasa, wato Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, irin munanan kalaman da mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya tofa a kansa, yayin da dubbannin al'umma ne dai suka jawo shi da kuma tofa albarkacin bakin su. Shi yasa dai kuma masu sauraro muke so mu ji daga gare ku. A halin da ake ciki da 'yan Nijar dai suna ci gaba ne da musayan kalamai, musamman ma dai a kafafen sada zumunta akan wannan kalamai da kuma wannan furci da mawaƙi Rara yayi, inda wasu da dama suke kallon Rara a matsayin jaki, wasu kuma suna kallon Rara akan cewa tabbas shi ma ba dama karen farautar Faransawa ne, inda wasu kuma dama musamman ma a arewacin ƙasar ta Najeriya suke bayyana kan cewa to ai Rarara bai ma ƙyale 'yan Najeriya ba, ballatana 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar, domin fa Rarara kwata-kwata ma alamu da ya nuna baya ma kishin al'ummar arewacin ƙasar ta Najeriya, inda wasu suke nuna tsana a gare shi, wasu kuma masu goyon baya suke nuna jin daɗi. Da dai mawaƙi Dauda Kahutu Rararan ya ce cewa fitaccen mawaƙin siyasa arewacin Najeriya Rarara ya fusata da yadda har yanzu aka gaza mayar da mulki ga fararen hula a Nijar, inda dai Rararan ya ce cewa tabbas bai kamata a ce har yanzu dai ana tsare da shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum ba, inda ma ya bayyana akan cewa Abdurrahman Tchiani ya yi garkuwa ne wato da Muhammadu Bazoum, Abdurrahman Tchiani da garkuwa da tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum, haka kuma ya zarge shi da garkuwa da mutanen Nijar da ma kanshi, ganin yadda Rara ya ce ba a iya fita daga gidansa, kuma kazalika ba a iya barin ƙasarsa, kullum dai yana nan a cikin ƙasa. Kamata a ce cewa yana zirga-zirga kuma kazalika yana kai ziyara wasu ƙasashe, amma saboda ya san cewa tabbas bai da gaskiya, idan ya sake ya ce zai yi wani yunkuri to fa tabbas zai shiga hannu, sakamakon mara gaskiya ne kuma kazalika mai garkuwa da mutane ne, kamar yadda Rararar ya bayyana da kuma zagin shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, wanda hakan kuma bai yi wa al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar daɗi ba, inda suka ci gaba da tofa albarkacin bakin su. Shi dai Abdulrahman Tchiani ya fito ne dai yana zargin wato shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu da haɗa baki da Faransawa da kuma wasu ta'addanci domin ganin an cutar da al'ummar Nijar da kuma ganin an kai wa Nijar mummunar farmaki domin gudanar da mummunan ƙuduri da kuma mummunar aƙida akan al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda dai Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya fito ya yi martani da kuma zarge-zarge, wanda har yanzu dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙi ya fito ya kare kansa, sai dai kawai wasu mukarrabansa ne dai suka fito suna ta soki burutsu, wanda hakan kuma yasa 'yan Nijar suka fara yadda kan cewa tabbas zargin da ake yi wa Tinubu fa sun fara zama gaskiya, domin kamata ya fito da kansa ya yi cikakken jawabi wa 'yan ƙasa. Haka kuma zalika dai ƙungiyoyin bokaye sun yi taro da gwamnatin jamhuriyar Nijar a babban birnin ƙasar wato Niamey. Shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani Yana neman yadda zai magance matsalolin al'ummarsa. Ana zargin cewa Abdurrahman Tchiani, wanda ya kifar da gwamnatin fararen hula, ya yi zama da ƙungiyoyin bokaye a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Rahoton da aka samu daga tashar DW Hausa, kamar yadda Gido 24 TV suke karantowa, sun ce ƙungiyar bokayen Jamhuriyar Nijar sun haɗu da Abdurrahman Tchiani ne. Bokayen sun sha alwashin yin amfani da rauhani domin ganin sun yi maganin duk masu yi wa Nijar da mutanenta zagon ƙasa. An yi wannan zama wanda ya janyo surutu ne a fadar shugaban ƙasar Nijar da ke birnin Niamey a ranar Alhamis da ta wuce. Zargin cewa ana haɗa kai da wasu ƙasashen Afirka domin yaƙar Nijar ya jawo aka shirya wannan gagarumin muhimmin.